'Yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yaɗa shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da
Madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa kai tsaye a yau safiyar ta Talata daga nan Kaftan TV Hausa. Kun dai ji inda muka karanta muku labarai wanda aka tashi da su, wanda kuma jaridun mu daban-daban suka wallafa. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu shiga cikin sharhi, kuma kamar yadda kuke gani babban bakonmu ya riga da ya iso. Barkamu da dawowa, Abdul Fattah.
To Fatima, barkamu da dawowa tare da masu kallon mu. To kamar yadda muka yi muku alkawari kafin mu tafi hutun rabin lokaci, mun ce muku bako mu dama yana tare da mu, wanda muka je hutun muka kuma dawo tare da shi, inda a yau bakon namu kusan babban bako ne, bako ne na musamman, wanda kuma bako ne a cikin gidan na dukkanin shirye-shiryenmu, wato Barista Solomon Dalung, wanda yake tsohon ministan wasanni da kuma matasa na nan gida Najeriya. Ranka da ɗaya, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
To alaikum salam.
Barka da zuwa.
To barka dai. Bari mu fara da abin da shafi wato siyasa, wanda ranka daɗe kusan a iya cewa tukunyar siyasan yanzu ta tafasa, tana ta kan ƙonewa, inda jam'iyyu daban-daban kowa ya shirya domin gwabzawa da ɗan uwansa, ma'ana za a je filin daga. Yanzu dai abin da ya ɗauke hankalin 'yan Najeriya da ma sauran mutane na duniya shine su waɗannan 'yan takarkari su waye za su ɗauka a matsayin mataimakansu, inda jam'iyyar APC yanzu an samu kusan rarrabuwan kai, inda aka yi ta ƙiƙiƙaƙa ta ko ta ina, an rasa gaba an rasa baya, wanda kuma shi jagaban ya ce shi fa wannan ɗan takara yana nan, mataimakinsa yana nan, yana cikin aljihun gaban rigansa, don haka a daina wani damuwa, wanda kuma kowane ɓangare ana tunanin cewar ta ina wannan wato ɗan takara zai zo, waye shi da dai makamantansu. A matsayinka na ɗan siyasa kuma ƙwararren lauya a ƙasar nan wanda an san ka da jimawa, ya kake kallon wannan al'amari?
Eh to, ita demokradiyyar mu wanda muke ita tsari ne na mutanen Amerika. Ta yi tanadi idan an doke ɗan takara zai doki mataimaki. Wannan mataimakin da ɗan takaran a tiket na zaɓe ɗaya ne, wata rabawa suke yi. Idan babu ɗaya to ba cike take ba. To saboda haka idan mutum ya ci zaɓen fidda gwani na jam'iyyarsa, dole ya ɗauki mataimaki. To ita Najeriya akan samu shugaban ƙasa daga kudu a ɗauki mataimaki daga arewa, akan samu daga arewa a ɗauki daga kudu. Wannan ta samu tushe ne bisa ga yarjejeniya bayan da aka samu abin da ya yi kusan rusa kasan. Aka samu rashin jituwa a jamhuriya na farko. Gab da lokacin da Turawa za su tafi. To wannan wanda sabanin nan akan cewa yaushe Turawan mallaka za su tafi. Mutanen kudu sun ce su tafi a 1956. Mutanen arewa suka ce ba babu, Turawa su tafi idan lokacin da za su tafi kowa ya kimsa. To wannan ya kawo sabanin ra'ayi wanda kaman kasan ma gabaki ɗaya za ta wargaje. To sai aka tafi taron da ake ce da ita taron Ingila, domin mutanen ta dalilin wannan kudurin da aka tada shi a majalisar tarayya a birnin Iko, wanda mutanen arewa suka yi hammaya cewa su ba su yadda ba, suka yi adawa da ita. Da aka fita majalisa sai an kai musu hari, aka dake su a birnin Lagos. Da aka dake iyayenmu, aka yi musu duka, yi musu rakiya jirgi har Ilorin. So da suka kai arewa sun ce to ai wannan auren wanda shi babban limamin Turan mallaka Lord Lugard ya hada, to auren yanzu an yi saki uku, saboda haka ba mu yi. To Turan mallaka suka yi su shawo kansu sun ki, sai aka koma can kudu aka ce to ku ku dawo ku roki yan uwanku ku ba su haƙuri.
To shugabannin kudu suka tashi sun zo Kano, sun zo sun ba da haƙuri. Bayan da suka gama ba da haƙurin sun tashi, su ma aka dake su, a yi musu rakiya da duka har Ilorin. Da suka koma kudu suka ce to shikenan, saki uku ya tabbata, ba mu yi. To aka dinga kai ruwa rana, kuma ana kai gaba baya kuma baya da gaba baya da al'amarin har aka kai inda to aka zo aka samu wani bature ana ce da shi Lord Lyttelton, wanda ya yi wa sarauniya alkawari cewa zai iya shawo kan al'amarin.
ana dawowa,
To mutumin kirki sai ya shiga cikin al'amarin. Da ya dawo sai ya haɗa iyayenmu a Lancaster. To maganan ɗaukan shugaban ƙasa daga kudu da arewa, in shugaban ƙasa fita daga kudu, mataimaki fita daga arewa, a wannan zaman ne da aka yi a Ingila. To aka samu yarjejeniya a kan tsarin federaliya wanda za a yi amfani da shi a Najeriya. Wato wannan tsarin dole ta amince da bambance-bambancen mutanen Najeriya, ta amince da dimbin al'adunta, ta amince da bambance-bambance ta addini da kabila da kuma tsarin da za a raba mulki. To shi yasa aka ɗauke shugaban kasa a lokacin na jeka an yi ka Nnamdi Azikiwe daga kudu, aka samu shi prime minister daga arewa. Haka aka raba iko, an kafa wancan jamhuriya, kuma wannan bisa ga wannan yarjejeniyar ne. To saboda haka wannan al'ada tarihinta kenan. Don haka su jami'an Najeriya, domin haɗe kan kasa da kuma hana irin abin da ya faru da
a wancan jamhuriya.
Madalla. To dole ne in an ɗauki shugaban kasa daga arewa, mataimaki fita daga kudu.
Ya kamata su bi
Idan an ɗauke Krista ne daga kudu, za a ɗauki musulmi daga arewa.
ɗauki musulmi
Idan an ɗauki musulmi daga arewa, sai a ɗauki Krista daga kudu. Wannan ba wai yan siyasan son ransu ne ba.
Haka tsarin ya taho.
Saboda a yi rigankafi ga abin da da ya faru, domin wannan ya nuna cewa idan an waye gari in ba an zo an samu amincewa yan Najeriya ne da kansu ce a yi haka ba, yan siyasa suka kama gaban kansu da dogon burinsu su je su yi wannan, to haɗin kan kasan za ta shiga hasari.
Ya faru.
Na'am. To ranka daɗe, wannan cece kuce da ake ta yi, mun ji ka kawo abubuwan da suka shafi a jamhuriya na farko da irin ta tabarza da aka yi ta yi har ma aka zo aka samu daidaito, aka kuma cimma abu ɗaya. Yanzu mu dubi jam'iyyar wato ta APC da aka samu wato Bola Ahmed Tinubu daga kudancin ƙasar nan, wanda yake kuma a matsayinsa na shi musulmi ne, wanda sai ana ganin cewar ya kamata in a wannan doka da kai magana ne a jamhuriya, idan za a bi a hukumance a Najeriya, to za a ɗauko wanda yake kuma Kirista daga wato arewacin Najeriya ya yi masa mataimaki. Yanzu ya kake kallon ita jam'iyyun nan? Misali jam'iyyar APC yanzu tana ta ƙoƙarin cewa za ta ɗauko mataimaki, shi kuma dama Atiku Abubakar ana ganin cewar mataimakinsa dama zai fito daga kudancin ƙasar nan ne. Ta ina kake ganin za a warware wannan matsala ɗin ba tare da an samu wata fitina ba?
Zaɓen musulmi na farko da aka yi don kudancin Najeriya shine zaɓen Abiola. Kuma an ɗauki musulmi daga arewa, Babagana Kingibe, wanda kuma waɗanda suka jagoranci yaƙin neman zaɓe Krista ne.
A wancan lokaci.
A wancan lokacin. To a wancan lokacin abin da ya sa wannan ya yiwu, halin Abiola. Abiola mutum ne wanda 'yan Najeriya sun amince da shi. Abiola mutum ne wanda ba ya da ya yi girma cikin talauci, sai Allah kuma ya wadace shi. Kuma da ya samu wadata, ya sadakar da kansa, ya bautar da kansa domin ya haɗa kan 'yan Najeriya. Bai gwada wa musulmi bambanci ba, bai gwada wa Kirista bambanci ba, Bai gwada wa Bayarabe bambanci ba. Ya ɗiba yayan talakawa duk a Najeriya, duk inda suke, duk wanda da ya sadu da su ya kyautata musu, ya ilmantar da su. To wannan hali na kishin kasa shi ya sa 'yan Najeriya suka lamunce shi bisa ga halinsa. Ba wai zaben da aka yi na musulmi da musulmi ba saboda kowa ba ne, saboda shi Abiola halin shi ne. To idan ku an samu shugaba na ƙwarai dan kishin kasa, to kasa tana iya mishi abuwa. In ma ya doki matan shi ne, to an san shi mai adalci ne, kasa da ta yi mishi abuwa.
Zai iya yin adalci.
Da ya maku adalci. To abin da ya sa 'yan Najeriya sun yi wa Abiola, halin shi ne ta lamunce shi. Domin da kowane ne ne Abiola ya ɗauka, 'yan Najeriya za su karɓa, domin sun sani za a musu adalci. Abin da ya sa ba za a yadda ba shine an san mutum ba adali ba ne.
Ana tsoron rashin adalci.
Shi bai yi wa kansa ma adalci ba, balantana ce zai ma wani. To saboda haka waye zai yarda da shi kafin a ce zai je ɗauki wani? To saboda haka babban saka mai wuya da jam'iyyar APC ta shiga shine fidda Bola Tinubu musulmi a kudu.
Bola Tinubu.
A kudu.
Akwai waɗanda suke caca, kuna ca suna cece kuce, wai a ɗauki musulmi. Akwai ma waɗanda suke amfani da kalmomi na batanci, babu abin da zai faru. Idan jam'iyyar APC ta ɗauki musulmi daga arewa, ba za ta ci zaɓen ba.
Arewa.
Akwai waɗansu musulmi suna cewa wai ai dole saboda yawa. Babu. Akwai musulmi 'yan kishin kasa waɗanda suna da yawa, su za su kada APC, domin suna ƙaunar Najeriya, kuma su sun yi imani da Allah, kuma masu addini ne. Waɗannan musulmin su ne za su fita su haɗa hannu
wurin kayarwa.
Wurin kada APC, domin za su ga duk wanda ya kawo wannan dan fitina ne, mutum ne wanda Ina nema ya bangada wa kasan wuta domin a shiga rigima, wato baya da kishin kasan.
za a haddasa faɗan addini.
So su waɗansu suna gani kamar wai a za in an yi haka maganan addini. Akwai wani Bafulata ne, mutumin daji, yana daji ne, yana da ilimi. Ya yi min waya ya ce yana so ya gaya min shi musulmi ne, amma wallahi duk wanda ya je ɗauki musulmi arewa, to sai sun buga rigima da shi. Kaga musulmi ne shi, domin ya sani cewa ana nema a hada fitina ne.
Lallai rikici ake.
Kaga kamar ni nan, in ka kawo wannan zan yake ka, domin iya rayuwa na abin da zai hana kasa nan zaman lafiya ba zan yarda da shi ba.
Kwarai da gaske.
To saboda haka ba zan ganka ka zo kana nema ka yaudari 'yan Najeriya ka ce ni zan yarda, ba zan yarda ba.
Wargaza ƙasan.
Ba magana addini ne zan yi ba, amma zan yake ka akan dan kishin kasa cewa kai munafikin Najeriya ne. Domin ba zan tashi yau in ce ba musulmi a Najeriya ba, ƙarya ne. Ba zan tashi yau in ce Najeriya taro ne kaɗai, ƙarya ne. Ba zan tashi yau in ce Najeriya Yarba ne kaɗai, karyanka. Ba zan tashi yau in ce Najeriya Fulani ne ba, kai ba.
Kwarai da gaske.
Dole ne kawai kabilu 500 nan mu amince da su, su ne Najeriya. Saboda haka duk wanda zai gani wanda ya tashi gwada wani iskanci a ƙasar nan ya ce zai ɗauke, wai ya tashi ya ce babu musulmi, to duk wanda mai ce zai yi ticket na Krista za mu yake shi, domin babban munafiki ne. Saboda haka wani magana wai ka ce wai Muslim Muslim ticket ko Christian Christian ticket, kai munafikin Najeriya ne. Kuma za mu yake ka ba don addini ba, za mu yake ka domin ba ka kaunan kasan nan, ba ka kishin kasan nan, kana nema ka banga dawa kasan nan wuta.
To ranka daɗe, idan ka dubi tunda yanzu ita jam'iyyar APC ta shiga cikin wannan hali, kana ganin da yiwuwar ita jam'iyyar PDP ta kai bintanta kenan?
Ita jam'iyyar PDP akwai abin da ita makaran kanta Matsala.
take da nata matsala. Na'am.
Kaga halin da muka shiga a wannan jamhuriya da kuma wannan zaɓe, shekaran zaɓe da aka shiga, shine wannan nuna son zuciya da aka yi. Karba-karba adalci ne a Najeriya.
Na'am. Tsarin karba-karba.
Shine ya kawo zaman lafiya. To saboda haka ba za a yi bir da shi yau ba. Kaga PDP ta yi tafi da ɗan arewa. Akwai yan arewa da suka suna cewa shekara 8 da aka yi nan a arewa ba ta taɓa ka komai ba, saboda haka su ba su yadda ba. To dan arewa ne aka taɓa. Saboda haka laifin wa? Laifinku. Don laifinku kun gaza yi wa kanku wani abu, ba za ku ji ku kama wani da laifi ba. Saboda haka sun fi da Turaki Atiku Abubakar. Idan ya je ya ɗauki mataimaki a kudu, ma ya ɗauki Krista, to matsalansa zai ɗan zama da sauƙi, amma zai fafata da ɗan takara da za a fid da shi a kudu Krista, kuma ya ɗauki musulmi a arewa. Za a buga. Za a buga.
Ko da ƙanƙantar jam'iyya.
Kai, ko da jam'iyyan waɗanda yan bindiga sun kama su suna daji, za a buga rigima da jam'iyyan. Domin zaɓen 2023 ba na zaɓen jam'iyya ba ne.
Mutum ake
Nagarta ake duba.
Za a bi mutum, halinka ta cice ka.
Gaskiya.
Kuma ga waɗannan manyan jam'iyyun guda biyu suna da bunu a gindi, saboda haka idan sun ji gobara ba za su zuwa wurin ba, ba za su kai gudunmuwan gobara ba.
Ba sa kai gudunmuwan gobara ba.
Domin PDP in ta je kamfen yanzu, dole ta fara da neman ahuwa da gafara.
Da yafiyan mutane.
Lallai.
Ita APC ba ta da magana a baki.
To.
Ba ta da magana da ta faɗa ma wayan Najeriya ba shi.
Kwata-kwata, me yasa to?
Ai shi ne.
Me za su faɗa?
Bayan da abubuwan da suke cewa sun yi abubuwa na more rayuwa,
Menene?
Su tsaro gashi nan da an kawo.
sun ce ma matsalar tsaron nan gadon sa suka yi daga jam'iyyar PDP.
To kaga yadda kenan za su ɗora wa kansu laifin ma ɗora aure masu laifi ma, dole 'yan Najeriya su ba su a gefe.
To fa.
Domin APC ta je campaign, zai ta ce wallahi mun gaza maganin tabarbarewar yanayin tsaro domin mun gaje ta, kuma mun shekara 8 muna na muna ta tunanin gadon Gadon rikicin da muka yi shine ba mu iya yin komai ba.
Suna ta cin gado.
Kaga wannan magana banza, magana wofi. Ita PDP ta ce gashi APC ta gaza. To gaga za a shiga muhawaran yan fashi
To fa.
wanda suka yi fashi, sun tafi cikin daji za su raba ganima.
Ganiman da suka samu.
Madalla, sai rikici ya tashi
a tsakaninsu.
Sun zo suna fada, sai ga jami'an tsaro sun zo. Maimakon jami'an tsaro su diba su su kai a kulle, sai jami'an tsaro suna bincika dalilin fadan da ya hada su.
Gaskiya to ai.
Saboda haka halin da za a sa 'yan Najeriya A ciki kenan, maganan APC da PDP.
a ciki kenan.
Na'am. To ranka da baya ga waɗannan jam'iyyu da muka taɓo, mu taɓo jam'iyyar nan ta Labour Party wanda ta fidda wato Peter Obi, wanda kuma idan muka duba jam'iyyar NPP su kuma suna da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Duka waɗannan jam'iyyu wanda ana ganin cewa akwai ma kishin kishin ɗin watakila Peter Obi da shi Kwankwaso su yi auren wato ita siyasa, ma'ana su yi haɗaka, tun da dai dama ana yin sa ba wani sabon abu ba ne. Ya shi kuma hangowar ga waɗannan sauran jam'iyyu da duk da yanzu ita NNPP yanzu ne take tasowa, ita kuma Labour Party dama ta fi ƙarfi ma a kudancin ƙasar nan.
Yanzu ke tasowa.
Kamar yadda na faɗa, ba wai za a zaɓe jam'iyya ne ba.
Tasirin su 'yan takarin.
Halin ɗan takarar shi zai cice shi. Saboda haka kaga idan Kwankwaso da jam'iyyar Kayan Daɗi
Kayan daɗi.
Wai sun ce kayan daɗi ne. To yanzu ma ba daɗi, kayan daɗi ne muke buƙata a Najeriya ba.
Gaskiya, sai an ƙoshi ake ma cin kayan daɗi.
Kuma maganar daɗi. To saboda haka sun ɗau kayan daɗi, kuma gashi muna halin kanika yi.
Ana jin yunwa.
Madalla. Idan sun samu sun haɗe da Peter Obi, Kwankwaso mutum ne wanda an san shi, ya yi gwamna a Kano, an san da ke lodinsa. Yan Najeriya sun san waye ne shi.
Ya yi minista.
Ya yi minista. An zo an haɗa shi da Peter Obi wanda ya yi gwamna a kasan Inyamurai. To za a sami waɗanda za su ba da adawa na ƙwarai kuma za su iya cin zaɓe idan aka haɗa su.
Su biyu.
Matsalan shi ne, shi Peter Obi ya iya magana da yawa, amma a gani a kasa, kare da ranar biki babu.
Babu.
To fa.
Ya yi gwamna shekara 8 a kasansu, ya yi shekara 8 bai iya gudanar da zaɓe na ƙananan hukumomi ba. To kaga kenan shi ba mai kishin demokradiyya ba ne, don kama karya ne. To idan an haɗa su, abin da zai yi talle shine addini. Amma ba wai zai yi tallen kansa ne ba. Abin da kawai zai yi talle addini, kuma shi ya fito daga ɓangaren da ba su taba sun yi mulki ba. To wannan abu guda biyu Za su yi tasiri.
za su yi tasiri.
Amma jam'iyya wanda za a yi rigima da ita a 2023 shine jam'iyyar Abiola, jam'iyyar SDP. Kaga yanzu duk ba a magananta. Ita ma ba wai ba ta fara ihu ko ba. Domin me? Bazawara idan ta sake samun aure, ba za a kwatanta mata gidan dafuwa ba.
Gaskiya.
Ita ce jam'iyya wanda 'yan Najeriya sun santa.
Tun tele-tele.
Sun amince da ita, sun zaɓe ta tun daga kansila har zuwa shugaban kasa.
Na'am. To ranka dai, tun da ka gangaro da mu nan dama shi ma yana biye. Mu dubi jam'iyyar SDP din da kuma ɗan takarar da suka fitar, wato Prince Adebayo Adewale. Ya kake ganin tasirinsu da kuma ita jam'iyyar da kuma karɓuwansu a Najeriya?
Ita jam'iyyar mutanen Najeriya ne. Idan yanzu SDP ta fara kamfen, 'yan Najeriya za su shiga cikin halin juyayi saboda rashin adalci da aka yi wa wannan jam'iyya.
Za su iya tuno baya.
Cewa jam'iyya ne fa ta fita, ta kashe dukiyanta, ta ci zaɓe, ta kafa gwamnati, sai aka dawo aka rushe zaɓen. Ba zaɓen kada aka rushe ba, gwamnatin tarayya ta mallake batulmani na jam'iyyar, ta kwato dukiyan jam'iyyar, ta kama wanda ya ci zaɓe, ta je ta kulle, ya mutu a hannunsu. Aka waye gari yau gwamnatin tarayya ta dawo ta ce wallahi abin da aka yi bai daidai ba, a yi mana aikin gafara. Wato tuban munzuru da kaza a baka. Dan fashi ne fa ya je ya yi fashi, ya kwashe har da kayan mutum, sai ya sa rigan da ya kwashe na mutumin, ya zo yana neman ahuwa gabansa. To mutumin kuma yana kuka, sai yana gani kamar yana juyaye ne. Mutumin na kallon rigansa da yake jikinsa kuma ana ba shi haƙuri. To saboda haka abin da gwamnatin Najeriya ta yi har yanzu, shekaran ko jiya ta yi bikin tunawa da zalunci da ta yi ma SDP, ba ta gayyace SDP a wajen ba.
a wancan lokacin
Jam'iyyar wanda aka mata adal
wanda kuma aka yi wannan ranar
wanda aka zalunce ta ba ta wajen. Sai aka ja aka yi taruwan zalumai wanda suka zalunci jam'iyyar, sai sun ce wallahi muna tuna da ranar da muka zalunce ka. Ga su da kayan sata a cikinsu, motoci da suka tafi na mulkin demokradiyya da suke tafiya da motocin na SDP ne wanda ta ci zaɓe.
Shugaban kasan mulkin SDP ne na demokradiyya, sun ba ta yaushe?
Tofa.
Sai sun je sun taru, ba su a wajen.
To yanzu kana ganin lokaci yayi da za a mayar wa ita SDP?
Yan Najeriya za su rama wa SDP a Hakinta.
Za su kwato mata haƙƙinta.
A domin 2023, shekara 30 rap
da faruwar abu.
Da wannan zalunci. Saboda haka yan Najeriya, shi Allah ne ya kama yan siyasar Najeriya. Kaga sun shiga rudani. Yanzu APC shekara 8 ta dawo, yanzu tana rudani da mataimakin, yanzu an raka ce ga PDP. Ba komai ba, kamun Allah. Domin abin da suka yi wa wannan jam'iyya, an nuna mata rashin adalci, rashin gata. Kuma ana taruwa wai ana tunawa da ranar da aka zalunce ta, wai ana neman ahuwa. Kuma ita jam'iyyar ma ba a kira ta ba, ba a mayar mata da motocin ta gwamnatin tarayya ta kwashe ba, kuɗin da suka kwashe a bankin Ba a mayar ba.
Ba a mayar ba. Ta wani kuma
Ba su mayar ma da mulkin ba, sai suna ce wai dan Allah a gafarce su. Yaushe kuma kuturu da Allah?
Gaskiya fa. To, Ranka daɗe, baya ga siyasa, bari mu dubi harkokin tsaro, wanda ita gwamnatin nan take ta faɗin cewar kullum tana samun nasara dangane da ababe, amma kuma kullum zaka ji an kwashe mutane 50 'yan biki, zaka ji can an kai hari coci, zaka ji can an kai an ji an sace wani, zaka ji can duk gasu na ababe.
To Allah ya kyauta.
Ana ta tunkarin zaɓe kuma ga taɓarɓarewar tsaro, wanda ko a jawabin shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na ranar 12 ga wata da ya yi, ya yi maganin cewar sun sabunta wasu dabaru na yaƙi da 'yan ta'adda, sun sabunta harkoki na leƙen asiri. Waɗannan kayan aiki da ake ta jiran dakonsu sun riga sun zo, su ma tura su zuwa wato filin daga. Me za ka iya cewa, me ka hango wa ƙasar nan?
Ba wanda zai yarda da su, domin wannan bayanin shi suke yi shekara 3 da ya wuce.
Tofa.
Ba ta canza zani ba. Kullum sun canza dabaru, kullum sun samu kayan yaki, kullum sun samu kaza, kullum an ba da umarni ya yi kaza. Ni dai abin da na ɗiba daga cikin jawabin shugaban kasa shine abin da ya ce kowane rana yana tashi da bakin ciki da kunci halin da 'yan Najeriya suka samu kansu. Wannan shi abin da na tsinta.
Kawai.
Wato kenan shugaban kasa yanzu shi ma ya zama kamar wanda yan bindiga sun sace shi. Yanzu shi yan bindigan siyasa ne sun sace shi, sun ɓoye a wani daji a nan ana ce da shi Bila. Kullum yana cikin damuwa cewa an zaɓe shi, ga shi bai yi yayin komai ba, mutanen shi suna cikin wahala, ana ta sata mutanensa. Shi abin da na santa cikin maganarsa kenan.
Ba wanda zai iya kwato shi.
Ba shi ga shi nan ma ba kwato shi ba, mutanen shi ma.
Shi ma dai an yi garkuwan da
An yi garkuwa da shi. Abin da na sata kenan. In ba haka ba, shugaban ƙasar Najeriya tsohon soja ne.
Allah sarki.
Shi ne fa yake da mulkin ƙasar nan, kuma ya ce wai in yi waye gari kowane rana ba ya iya barci. To idan har da na ji wannan maganan na kado, domin kenan a Najeriya muna hannun Allah.
Allah sarki. Inda shugaban ƙasa zai faɗi.
Ya faɗa wannan, shi ne da sojoji, shi ne da jami'an tsaro, shi ne da kayan yaki, shi ne da komi. Idan ya ce yau, ya sa hannu yau ya ce a tafi a tada gari kaza, jiragen yaki za su tashi da rundunoni, za a ja rufe wurin. Amma ya gaya mana cewa baya barci ba. So, shi ma dan garkuwan yan bindigan mulki suna ta garkuwa da shi.
An yi garkuwa.
Ana garkuwa da yan jirgi da aka kama, ana garkuwa da mata da aka kwashe a church, ana garkuwa da yan makaranta da aka kwashe a Yauri, an kai yanzu an aurar da su.
Subhana.
Ana yan Boko Haram sun kai hari, sun kwashe mutane a Maiduguri, hanyar Kaduna ana garkuwa da su. Ko ina yan Najeriya Suna garkuwa da kansu a cikin gidaje domin suna tsoron fita. Dan shugaban kasa baya barci ba, yana tunanin halin da muke ciki. Na tausaya masa, an ci masa amana. Duk wani mutumin da Buhari ya nada a cikin wannan sabon tsarin da yake na mulkinsa, sun zalunce shi, sun ci amanansa. Domin ne ya kawo su ne su taimaka masa. Maganar da shugaban kasa ya faɗa ya nuna cewa an bar shi yanzu daga shi sai shi Buhari. Umarnin da yake bayarwa cewa ni ina so ku tafi ku dakile, an taɓa yi da zara Buhari ya bude baki ce a tafi a dakile yan ta'ada, to wallahi washe gari za ka ji Bello Turji, wanda suna raba mulki da shugaban ƙasar Najeriya, zai fita yi bidiyo ya nuna waɗanda ya garkuwa da su. Muna da mutane barkatai da suke mulkin Najeriya. Mun zaɓe shugaban kasa, a yi garkuwa da shi. Yan bata gari da yan bindigan siyasa sun aje shi a wajen. Wurin kuma daji ne, dajin Allah fiye da yadda Turji yake zama. Buwe shi a wajen. An dawo nan, Turji na yi, Boko Haram na yi. Saboda haka mu yanzu kawai abin da ya rage mana azumi da addu'a. Sojojin Najeriya sun ba Najeriya kunya. Yan sandan Najeriya, kuna sa riga kuna ranzane mu ne kawai, mu kuka rena mana wayo. In kun isa ku tafi daji. Wani magana wai ba a ba da ba mu umurni ba, bayan da muna jin shugaban kasa na ba da umurni a talabijin, ya ba kwa biyaya da shi? Saboda haka an samu rashin biyaya ne da cin amana. Aka samu mutane yan kishin kasa. Saboda haka halin da Buhari ya shiga ciki, wallahi tallahi, ke in an kai ki za su yi miki. Babu wanda an kai shi wannan halin da ya yi wani abu. Idan har ka kawo munafukai ka tara tare da kai, masu son kansu da son zuciya maimako kishin kasa, wallahi komai kyauka to shetan zai fi ka kyau. Buhari yanzu da jin son da 'yan Najeriya suka mishi, da yadda 'yan Najeriya suna ganin zai biya musu bukata, ga yadda aka mai da shi. Saboda haka gwamnatin Buhari abin tunani ne ga kowane ɗan Najeriya cewa ba kai kyauka shi ne zai fi da kai ba, amma irin mutanen da za ka kawo suka yi mulki da su, su za su taimake ka.
To amma kana ganin idan aka samu canjin gwamnati za a iya samun sauƙi, kamar yadda wasu suke hasashen cewa idan wannan gwamnatin ta kawun aka samu canji za a dan iya samun sauƙi, musamman ta fannin tsaro?
Yau idan an samu shugaban ƙasar Najeriya wanda matashi ne kuma ɗan kishin ƙasa, wanda ya san Najeriya, za a samu canji. Domin me? Idan yau an ce yan bindiga sun yi garkuwa da mutane, shugaban ƙasar Najeriya shine shugaban rundunar Najeriya, ya kamata ya ɗaura ɗamaran yaki. Idan ni na shugaban ƙasar Najeriya, zan hau helicopter na yaki, zan kai ma Bello Turji yaki a Zamfara. Ba zan zauna villa ba, domin ba za mu raba iko mulki da kowa ba, ba za mu raba iko da kowa ba.
Shi yana mulki, shi ma yana
Yana mulki. Ba ka isa ka je ka ɗauki ɗan Najeriya ka rike barka ba. Ina chairman na karamin hukuma, yan bindiga suka zo suka mamaye wani kauye, sun fara harbi wajen awa 4, sun kore mutanenmu, mata da yara sun je sun kwana a daji. Da aka kawo mani rahoto, na tara jami'an tsaro, na ce an waɗannan sun kawo mana hari, don haka dole mu dora ɗamaran yaki da ta'addanci. Suka yarda. Sai bayan da muka gama shiri, sai suka ce wai to su za su tafi, ni ba zan tafi ba. Na ce karyanku. Na kira su da sunayensu duka, ba wanda a cikin ku mutumin kasan nan, ni ne aka haife ni nan, kuma kasan nan ne aka kawo hari, Ku ce ku da ku daban wai sai dai ku sa hannu. Na ce ku rubuta. Sun rubuta, na sa hannu. Na shiga moto na, na yi gaba, sun bi ni. Muka bi su duk inda suke daji, mun je mun kai musu hari, muka fatattake su, mun kore su.
Kuma an yi nasara.
An yi nasara. Yanzu har an samu zaman lafiya. Sai shugaban kasa yana zaune da waɗansu mu sun mataye su mutane, kaga hijabi yanzu na mata uku suke sa, sojojin ma ga kiba. Sai su je gaban shugaban kasa correct, su fita su koma ofishinsu. Suna fita daga wajen, Turji ya mamaye hanyar Kaduna.
Na'am. To ranka ya daɗe, ga lokaci yayi, za mu ɗan tsaya kan wannan gaba inda za mu ɗan je hutun rabin lokaci. Idan kuma muka dawo a haka, za mu ba su masu kallon mu wato dama su masu shigo su faɗi su tofa na su albarkacin bakin dangane da labaran da wato muka tattauna akai. Fatima, za mu je hutun rabin
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance a cikin shirin na sharhin jaridu wanda ya zo muku kai tsaye a yau safiyar Talata daga nan Kaftan TV. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu buɗe layukan waya wanda ku da kuke gida za ku shigo cikin shirin kamar ana yi da ku ana. Amma a dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Abuja ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin wato sharhin jaridunmu da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Inda kafin mu tafi rabin lokaci kun ji tare da shi Barista Solomon Dalung inda yake mana fashin baki da kuma shari'a akan wasu labarai. Fatima, barkanmu da dawowa.
Barka ka dai.
To yanzu kan dai ga lambar wayar na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya kira domin ku shigo cikin shirin kai tsaye domin bayyana naku ra'ayin da kuma tofa naku albarkacin bakin akan abin da muke tattaunawa, tare da fatan idan an kira mu za a ke rage sautin akwatin talabijin, tare da kuma ba za a yi magana da ya kauce akan abin da muke tattaunawa ba, tare da fatan za mu gudu tare mu kuma tsira tare. Wai gyara kayanka bai zan sauke mu raba ba, in ji masu iya magana. To ranka da ɗaya, barkanmu da dawowa.
Salamu alaikum.
To alaikum salam. Muna ta tattaunawa akan wato abin da ya shafi matsalolin Najeriya, inda aka kake ganin cewa wato a naka hangen Waɗanda suke, wato Hausawa sukan ce wai ba a mugun sarki sai mugun bafade. Wannan shine abin da ya tattara magana da ke gani cewa waɗanda suke kewaye da Buhari su suka ci amanarsa, ba wai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba ne ya gaza, su suka gazar da shi, su suka gaza, su suka hana shi taɓuka komai. Amma kafin ka ɗaura ma, ga wani kira a bisa layi. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. To, marasa wannan kira ɗin. To gashi kiraye-kira suna ta shigowa kuma na'ura yana ta tangarɗa. Na'am.
Ba wai zargin su nake ba. Na yi mulki da Buhari. Saboda haka na san abin da ke faɗa. Na san irin yadda muka kai ruwa rana yayin da muke mulki, mu tabbata cewa irin waɗannan abubuwan mun hana su a lokacin da muke mulki.
Na'am, bari mu ɗauki kira. To lallai fa yana ganin abun ko tangarɗar na'ura ne.
Ba matsala.
Akwai lokacin da aka samu rigima tsakanin jami'an tsaro na DSS da na EFCC. A nan Asokoro sun ja bindiga ga juna kwana 3, sun hana mutane wucewa.
To fa.
Muna mulki, an yi kwana 3 shugaban kasa bai sani ba.
Subhanallah.
Ba wanda ya gaya mishi. Muka je majalisa, mun gama taro, ina ji ko za a ce ma kawo magana, ba wanda ya kawo magana. Sai na daga hannu. Shugaban kasa ya ce, me na ce? Maganan da ya kamata a yi ban ji an yi ba. Ya ce, wani magana? Na ce, ranka da ba ka da masaniya cewa kamar yanzu da muke magana ya yanka sun ja bindiga, ba san abin da zai faru daga nan gaba ba. Sun yi kwana 3 yana bayani a ko'ina a kafofin labarai na waje, baka ji ba. Ya ce, me kake faɗa? Sai na gane cewa bai ji ba. Na ɗau lokaci na yi mishi bayani, na ce ga abin da yake faruwa, kuma dole a matsayinka na shugaban kasa ka ladabtar da su.
Na'am. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Usman daga Kano.
To Malam Usman, barka da shigowa.
Abdul Fatah, Malama Fatima, babban bako ne muku barka da asuba.
To menene gudunmawar ka a cikin shirin?
Barka ka dai.
Da farko dai gudunmawa ta ita ce tambaya da nake so in wa babban bako, kuma na ji daɗin kasancewarsa barista.
To muna godiya.
To, tambaya ta ita ce, barista, ina so in ji dokar ƙasa ta hana Kirista Kirista a jam'iyyance, ko kuma dokar ƙasa, dokar jam'iyya ta hana musulmi musulmi? Wannan ita ce tambayar da nake yi wa babban bako. Sannan kuma sai ra'ayina.
Na'am.
Inawa a ra'ayi irin nawa, zan so Ahmad Bola Tinubu ya ɗauko musulmi ɗan arewa a ra'ayi irin nawa. Dalili na ku shine wannan za ta cire kabilanci da addini da bangaranci a cikin siyasar Najeriya. Idan aka gwada wannan, nan gaba ko da an samu wata jam'iyya da za ta yi kirista kirista, ba za a zo ana wani taba ba, ana kai ruwa rana akan wannan al'amari ba. So ya kamata kullum mu zama 'yan kishin ƙasa, mu zama ƙasar mu ce a gaba, ba addini ko kabilanci ba. Misali, abin da ya kamata yanzu a yi ta surutu a kansa shine za a ɗauko daga arewa musulmi ya cancanta. So mutukar ya cancanta, so kawai ya kamata mu kau da kai, kawai a yi kishi.
To Malam Usman, idan shi wannan ɗan takara kuma da ake magana bai cancanta ba, ya za a yi?
Shine cancanta ya kamata mu bi. Idan misali aka ɗauko wanda bai cancanta ba, Malam Abdul Fatah, mu ɗauko wanda bai cancanta ba. Jam'iyyar na ai ba guda ɗaya ba ce. Ga Atiku, ga jam'iyyar Kwankwaso, ga jam'iyyar Peter Obi. Kaga sai su kan hukunci cewa an ɗauko wanda bai cancanta ba, so nan an ɗauki wanda ya cancanta, so bari mu tafi mu je mu yi jam'iyyar wanda ya cancanta. So ni a na fahimtar ko kuma a na ra'ayin, ya kyautu rinka cire kabilanci da bangaranci a cikin harkokin rayuwarmu, mu zama yan kishin ƙasa na gari. Kuma abin da nake son sake nuna mana, misali da aka zo zaɓen Ahmad Bola Tinubu nan, da farko ya fara karaya, ina ganin kamar yan arewa ba za su so shi ba, ba za su jam'iyyarsa ba. Ya fara surutu na ganin cewar kamar ba za a zaɓe shi ba. So da yan arewa suka zo, Da akwai Sanata Ahmad Lawan wato daga yankin 'yan arewa, gwamnonin nan suka haɗu gabaki ɗaya suka ɗibi ƙuri'un suka zuba Ahmad Bola Tinubu. Wannan kaga ya nuna cewar shi mutumin arewa babu kabilanci a gabansa, babu addini a gabansa. So da a ce da akwai kabilanci, kaga da gaba ɗaya sai zo sai zaɓi Ahmad Lawan, wanda kaga daga ƙarshe za a ce ai an yi bangaranci, an nuna abin da bai kamata ba, amma sai suka zo suka zaɓi Ahmad Bola Tinubu. To kaga idan biki ne ma, ya kamata Ahmad Bola Tinubu shi ma iramawa waɗancan mutane da suka kau da kai suka yi masa, shi ma irama musu, wadda mu kuma 'yan Najeriya sai mu hukunci. Eh to, mutumin nan ya yi adalci, ya zaɓi wanda ya cancanta. Saboda haka mu kuma ruwanmu sai mu ce to an mana, mu ko bari mu zo mu zaɓi wanda i mana. Alabashi kuma sai ya zaɓi wanda bai cancanta ba. Ga Atiku, muna kyautata tsammanin Atiku ba zai taɓa ɗaukar musulmi, dole ya ɗauki Kirista, dole Atiku ya ɗauki Kirista. Muna da wannan yaƙinin a zukatanmu. Saboda haka shikenan sai mu janyo wancan. So ni ala kulli halin abin da nake kira a gare mu, kamar shekarun barista, shekaru na, so ya kamata mu zama cikakkun 'yan kishin ƙasa. Na tabbatar ɗan kishin ƙasa ne shi, na tabbatar a matsayin shekarunsa ina da sha'awar Najeriya ta gina akan kishin ƙasa. So dan Allah da annabi, ni abin da nake kira, idan mun zo muke duba ci gaban ƙasar mu, mu duba
To Malam Usman, muna godiya, ga wasu suna bisa layi. To muna godiya.
To da wannan nake muku fatan alkhairi.
Wannan tambaya a kusan barista yayi magananta a farkon shirin, amma idan lokaci yayi zamu bashi dama ya ta'aliki akai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. SMD na. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum assalam.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Daga Bauchi ne, kuna tare da Zaraddin.
To Malam Zaraddin, barka da shigowa. Menene gudumarka a cikin shirin?
Yawa.
Tare da fatan zaka ɗan rage sauti a kwan talabijin ɗinka.
Na yi nesa ma da wata.
Yawa, to muna jin ka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Muka ce menene gudumarka, Malam Zaraddin?
Yawa, dangane da maganan zaɓe. Yawa, ra'ayina shine wannan karan magana ne na cancanta ya kamata mi.
Har yanzu fa sautin talabijin ɗinka yana dawowa cikin shirin namu.
Na?
Sautin talabijin ɗinka yana dawowa cikin shirin namu.
Ok.
Yawwa, to muna sauraron ka. To. Na, assalamu alaikum warahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kana tare da Awal Ino, mazaunin dan Kano.
To barka da shigowa. To yaron Birki Komanda.
Al'amura, ina bako barka da zuwa.
To yana amsawa.
Sannan na ji ina son ma tambaya da yake kuce wannan abu. Kaga shi ne ma yake magana zai kawo kabilanci akan maganganun da yake faɗa. Ba doka ba ce ta ƙasa ta cewar sai an yi kirista kirista ko musulmi musulmi.
To ai shi ma bai ce doka ba ne, tsarin jam'iyya ne. Idan kana biye da mu, dan Birki, dan yaron dan Birki Komanda, dan dakata, barin dan maka matashi akan abin da
aka karɓo demokuraɗiyya.
Idan kana biye da mu tun farkon shirin, ka saurari maganan, yayi magana ne batun jamhuriya, ya kama maganganun jamhuriya ta farko. Ya kawo kuma abun dalla dalla da yadda aka yi aka kawo batun maganan Turawa, da yadda wani Bature Lintintin ya zo shi ya ce zai shiga cikin wannan maganar, da kuma tsarin abin da aka kawo. Ka fahimci maganan da kyau.
Ina so.
To babu wannan maganar da kake magana tun farko.
To yanzu dai magana da nake so in yi a kai shi ne.
Menene kawai ra'ayinka?
Eh, ra'ayina mu duk wanda zai yi abun an yi musulun musulun cikin mu yayi daidai, saboda kudu idan muka tafi babu yanda za a arewa mu tsaya a samu jama'a in ba a samu wannan musulun. Saboda haka kuma jama'a ake buƙata, kuma da yake cewa mutum za a yi wannan shekaran dama mutum za a yi ba jam'iyya ba. Saboda haka mutum ba lalle ba dole ba ake ban kana da kura ka zaɓi wanda kake so. Na biyu, ina kuma mar tambaya dan Allah dan annaba ya gaya wa jama'a duniya yanzu, shin da ya hau ministan abin nan me ya cimma a mulkin Buhari shekara 4 da ya? Dan Allah da annabi ina so barista Samarar Lalong ka gaya wa duniya me kai lokacin da kawo minista.
Da take kushe tafiyar tamu ta shugaba Muhammadu Buhari. Ina masa kuma fatan alheri. Ubangiji kuma ya mana zaɓin abin da ya fi alheri. Allah ka zaɓa mana wanda zai ji saurin talaka. Allah ka zaɓa mana wanda zai kawo mana ci gaba. Mu yanzu ba siyasa muke ba, mutum za mu yi.
To muna godiya, yaron ɗan Birki Komanda.
Muna fatan alheri. Ubangiji Allah, duk wanda zai kawo mana ci gaban Najeriya da son talaka da Ubangiji Allah ka bashi, wanda kuma aka san haka ne Allah ka hana shi mulkin Najeriya kowaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne Awwalu Inuwa, yara ɗan Burki Komanda.
To muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai ka rage sauti akwatin talabijin ɗinka sosai. A mu ba ma jin ka ai.
An tashi lafiya?
Lafiya kalau, da muke tare kuma daga ina?
Kana magana da Alhaji Abubakar dan Hausa daga Niger State a Kwantagora.
To barka da shigowa mutanen Kwantagora, menene gudunmawarka a cikin shirin?
Ina babban bako barka da zuwa.
To yana amsawa.
Gaskiya akan dukkan bayanan da ya yi, na gamsu da bayanin da ya yi kuma na ji daɗin haka.
To masha Allah.
Amma kamar masu bayani daga baya kamar suna nuna kamar sun zo suna wace cikin sabuwar Najeriya ba ta da ba.
Lalle fa.
Saboda a da an yi baka ce komai ba, ai magana shi bisa kan tsari take. Idan dai ba son zuciya za a sa ba, da ɗan Najeriya inda ya yi shirmen cewa sai wani ba jam'iyya ba, yanzu ai jiki magai. To saboda haka maganar shi ni na gamsu da tana gwan bayan shi 100% a yi musulmi da Kirista. A hakko yaushe za a yi, saboda ba a yi bai kai ya wuce ɗaya ya wuce biyu duka an yi ba wanda ya ce kala. To maganar shi daidai take. Kaga waɗanda da suke magana ga to ba misali ba kamar zaman lafiyar Najeriya ke damuwarsu ba. Wanda ke cewa a gama kala kaza suna so su gaya za a yi ne. Ina babba ko fata alheri, Ubangiji Allah ta koma gida lafiya.
To amin, muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kana magana da Alhassan Tafi da Kubau daga unguwar Kaduna.
To madalla, menene gudunmawarka a cikin shirin?
A gudunmawa na a cikin shirin, farko dai ina ma babban bako barka da zuwa.
To yana amsawa.
A dangane da batun da ake na maganar mataimakin shugaban kasa. So ita a kullum in ana hangen yadda za a yi jam'iyya ta ci zaɓe, to akan kau da ƙabilanci ko addini. In ana so
Ya ɗaga muryarsa.
Tare da fatan za ka kaɗan ɗaga muryanka kaɗan saboda muryar naka ƙasa ƙasa muke ji.
Da ke matuƙar idan ana so APC ta kai bantanta.
Na'am.
To a matsayin wanda za a ɗauko mataimakin arewa, ya kamata a ɗauko musulmi ne. Domin idan ka duba, muna da jihohi 19 ne a arewacin Najeriya. Cikin jihohi 19 ɗin nan, jihohi uku ne kiristoci suke gwamnoni, saura jihohi 16 su ne suke duka musulmi. Idan kana neman ƙura'an waɗancan 16n kake neman koko ƙura'an jihohi uku? So ita kullum siyasa tana duba yawan al'umma ne, ba wai addini ko kabila ba. Idan an sa ana ganin cewa dole sai an ɗauki kirista ne, to ni ina ganin ba suna so APC ta ci zaɓe ba ne. Domin wannan muna magana ta gaskiya ko kuma ana so da ya ci zaɓe. So dole jihohi 16 sun yi riga jihohi ne. Wannan ita ne gaskiyar magana. A tashi lafiya.
To muna godiya, saboda lokaci za mu takaita ɗaukan kiraye-kirayen naku domin akwai muna da kira.
Ai da ɗan sauran lokaci, za ka iya ɗaga ko ɗaya ne ko?
Eh, za mu ɗauki guda ɗaya saboda na san shi barista akwai wato wasu amsoshi da yake buƙatan ya amsa su.
Na ƙarshe.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Haruna Aliyu ne gida da jihar Bauchi.
To Malam Haruna Aliyu Ningi, barka da shigowa cikin shirin.
Masha Allah, ina yi wa tsohon minista barka da zuwa, kai ma Abdul ina muku Barka da haka da kai.
To. Muna amsawa. Na'am.
Wato ni abin da zan kara shi ne, duk mutumin da kaji yana cewa a yi Muslim Muslim ticket ko Christian Christian ticket, ba adali ba ne.
Saboda ai ita APC adalci ne ya sa ta mai da takarar shugaban kasa ya koma kudu. To in ba adalci ba, me yasa ta mai takarar ya koma kudu? So in dai adalci ne ko ba da ma a ce kai Muslim Muslim ticket, to su kuma Christian waye wakilinsu a gwamnati? Kaga kai haka baka yi adalci ba. So maganar gaskiya shine Najeriya tukuni dimokuraɗiyyar bata kai matsayin da za a ce an yi Muslim Muslim ticket, an yi Christian Christian ticket ba. Saboda in ka tsaya ka duba yadda muke rayuwar mu tukun, yadda muke zamantakewar mu, akwai gyara. To bari kuma an zo ga maganar mulki. So ka yi mulki ka ajiye wani ɓangare ka kawo wani, ba adalci ba ne gaskiya. Duk mutumin da ka je irin ita fa, shi fa mulki ba wai asibiti ba ne ko tuƙin jirgi ba ne kamar da fa yake ba da misali ba. No, kuma ko asibitin ne ma ai in ka kai matarka zaka so a ce mace ta duba ta ba namiji ba. So maganar adalci shine, kuma maganar gaskiya shine, in dai adalci za a Najeriya, a yi Christian Muslim ticket. Wannan shine kowa yana da wakilci a cikin gwamnati, ba wanda zai ji cewa eh an ajiye shi a gefe. Ko da wani abu ne ya taso, mutane suna da bakin magana, oke muna da wakilin mu a cikin wajen, bari mu kai koken mu. Amma in ba ka da wakilci a gwamnati, in wani abu ya faru, guwa za ka yi koke? Ba ka da wanda za ka yi koke. So wannan gaskiyar magana shine, banda kaji suna magana haka, son kai ne kuma son zuciya. Amma ni a nawa ra'ayin, wannan shi ne abin da ya dace da Najeriya a yanzu, a yi adalci a kowane ɓangare, ya samu wakilci a cikin gwamnati, domin ina su ne manyan addinai a ƙasar nan. Ni wannan shine abin da zan bayar a gudunmata. A tashi lafiya.
To muna godiya, Malam Haruna Aliyu Ningi. To a barista, ina ganin bari mu baka sauran lokacin, muna da minti 8 da ya rage mana.
To na ji bayanin da kuma tambayoyin da waɗanda suka yi ta layin telefon. Ina kan bakana cewa duk mutumin da yake kishin Najeriya kuma adali, mai tsoron Allah, ba zai ce a cikin halin da Najeriya take yau, a yanzu haka, wai a zo a ce za a yi Muslim Muslim ticket ko Christian Christian ticket.
a yanzu haka,
Mutumin nan baya kaunan ƙasar nan. Ana misali yanzu haka, rigingimun kashe-kashe yan tsageru na tada kayan baya a kudu da suke yi, ai magana adalci suke yi.
Magana adalci.
Waɗanda su Igboho da suka tada shi a ƙasar Yarba, magana adalci suke yi. Domin haka ba za mu tashi ya mu cewa na maganan cin zaɓe kwanan nan ba, maganan cin zaɓe ake yi ba, maganan Najeriya ne, cin gaban Najeriya ake yi. Abin da nake magana kai kenan. Ina so in kawo mana misali, ƙasar Somaliya. Addinin su ɗaya, musulmi ne. Kabilan su ma ɗaya ne, amma rigima da ta tashi saboda rashin adalci a kasan, yanzu suna sama da shekaru 45 ana yaki. Kabilan su ɗaya, addinin su ɗaya, dukansu musulmai ne. Ƙasar Syria, Krista musulmai a Krista a Syria ba su kai 10% ba. Rigiman da ake yin a wajen ana yi da Krista ne? Kasan ta wargaje.
Shekara da shekaru ana yaƙi.
To saboda haka waɗanda suke wannan maganan ba su lura da tarihi ba. Zan kammala magana na da tarihi. Sardauna da aka zaɓe shi premier a 1956, aka ba shi premier Arewa. Sai ya kafa gwamnati, mafi kai duka ministocinsa musulmi ne. Sai Kiristoci na Arewa sun je sun kafa jam'iyya ta adawa. Aka yi wa Sardauna adawa wanda Arewa ta kasa samun zaman lafiya. Manya sun gaya min cewa akwai ranar da Sardauna ya fita daga ofishinsa, domin ya saba bayan sallan azahar sai a gindin mangoro haka ma'aikata da ministoci su zo ana hira. Sai ya tambayi Makaman Bida, ya ce, "Makaman Bida," ya ce, "me ya sa Adawa na mutanen kudu idan ya zo maganan kudu sai su dunkule, amma adawan arewa ana yin ta da wuka a hannu. Sai Makaman Bida ya ce mishi, "Ranka daɗe, ka dube kewaye da kai." Sardauna ya waiwaye hagunsa, ministocin da suke jere dukansu musulmi ne, ko Hausawa ko Fulani. Ya juye dama haka, sai ya ce, "Ah, don ba mu yi da su ba shi ya sa ba mu san kyakkyawan nufi da muke da shi wa arewa ba." Daga nan a bakin ofishinsa waje ya ba da umarni, ya ce Makaman Bida a tafi a je a kawo ɗiba matasa Krista, a kawo su cikin gwamnati, a sa su a matsayi, a dama da su don mu haɗa kai mu gina arewa. An je an kawo Sunday Awoniyi, ya zama marubucin Sardauna. Aka kawo Dr. Bashir, ya zama likitan Sardauna. Aka kawo Michael Buba, ya zama minista, babban aminin Sardauna wanda mutuwa ya raba su. Aka kawo Sultan Maina, aka sa shi DO na Sokoto Province, wanda yake Sokoto, Zamfara da Kebbi, kuma duk kasan musulmi, amma Kirista ne aka sa DO a wajen. Komai ya yi cik, aka samu haɗin kai, aka fara gina arewa. Saboda haka duk wani mutumin da zai fita yau ya buga ƙirji ya ce wai a yi Muslim Muslim ticket ko a yi Christian Christian ticket, bai yi wa kasa na adalci ba. Idan dai za a yi Muslim Muslim ticket, a yi Christian ticket, ba komai ba. Ai akwai wurare wanda yanzu haka da musulmi a wajen, ana gwamnati, ana ɗaukan mataimaki Krista. Gombe ana haka da waɗansu wurare wanda akwai Krista. Wannan wanda ya ce wai gwamnoni 16 musulmi, ba a zaɓe saboda musulmi ne, kuma ba a zaɓe saboda musulmi ne sun fi yawa wajen ba. An zaɓe su ne domin halin su, shugabanni ne. Don haka in ya yi amfani da addini ne, to zai kai mu wani sallo wanda zaɓen nan da za a je yi, kowa zai ɗauke Kurani da Bible ya riƙe a hannu, sai a bar kuma waɗanda ba su da addini ba su raba gardama, kuma sun fi mu yawa. A bar ganin taruwan da muke a masallaci da church mu ga muna da yawa, karya ne. Waɗanda ba su da addini, wanda ba su zuwa church, suna zuwa masallaci a ƙasar nan suna da yawa, su fi mu yawa. Kuma idan dai har mun yarda za mu gwada wannan iskanci a Najeriya, wallahi tallahi da mu ji kunya. Saboda haka wannan wurin ba wurin da ma kada wani ya kuskura. Ai an taba yin rigima a kasanmu tsakanin musulmi da Krista, waɗanda ba su da addini ba da suka fita, mun gane cewa wannan abin fa, wannan iskancin da Bai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba.
Aka dawo aka je ta. Saboda haka kada a gwada.
To daga ƙarshe, menene kiran ga 'yan Najeriya?
Kiran da za a yi wa 'yan Najeriya shine 2023 ba maganan jam'iyya za a yi ba, kowa halinsa ya cece shi. Ko an fi da ɗan takara Muslim Muslim ticket, malaiku suna bi, ko kuwa Christian Christian ticket, malaiku suna bi, amma mutumin mun san shi ba mutumin kirki ba, kada a zaɓi wannan jam'iyya.
To menene kiran ka kuma ga batun zuwa jiha yanki katin zaɓe?
Maganan katin zaɓe, 'yan Najeriya su je su yanke katin zaɓe, domin makamin su kenan. Duk wani mutumin da yana magana yau cewa tabarbarwa yanayin tsaro da kuma yunwa da wahala, abinda za mu yake wahala da yunwa da shi shine shugabanci na ƙwarai. Kuma shugabanci na ƙwarai ana zaɓenta ne, ba ana ci da yaki ba. Saboda haka katin zaɓenka makaminka, ka sami makami ka je ka ƙwace hakinka.
Haka ne, to madalla, muna godiya
To ranka daɗe, da wannan lokacin ka da aka ba mu, tare da fatan wani lokacin ma idan muka neme ka za mu iya samun lokacin ka insha Allah.
Haka ne.
To Fatima, gashi mun kawo karkarewan shirin.
Haka ne. To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance a cikin shirin na sharhin jaridu wanda ya zo muku kai tsaye a yau safiyar ta Talata daga nan Kaftan TV Hausa.
Gare ki.
Kuma duka duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hassan, a madadin hukumar gudanarwar gidan talabijin na Kaftan TV Hausa muke muku fatan alheri, inda bakon namu wato shine Barista Solomon Dalung, wanda yake tsohon minista ne na matasa da kuma wasanni na nan gida Najeriya. Kun da ji yadda ya mana fashin baki da kuma sharhi da kuma hasashe da yadda yake ganin cewa yadda aka hana ruwa gudu, aka hana shugaban kasa Muhammadu Buhari wato gudanar da ayyukansa, yadda aka mamaye shi tare da kiran waɗannan mutane a matsayin waɗanda suka ci amanar shugaban kasa Muhammadu Buhari. Naku har kullum nake muku fatan alkhairi tare da fatan zamu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 9 domin ganin wani sabon shirin, tare da fatan wanzu a wani lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012.